Na ƙasa da aka yi na shugaban ƙasa a wannan shekara ta 2023. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan zaɓe da aka yi ya zama wa wannan ƙasa ta mu albarka. Su kuma waɗanda duk aka zaɓa, musamman daga kan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riƙo da hannayensu, Allah ya ba su ikon ɗora ƙasar akan tafarkin da ya dace. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo ɗauki a cikin tafikarwar da za su yi wa wannan ƙasa wajen gudanar da ayyuka na alkhairi wanda zai taimaki wannan al'umma tamu wadda take cike da rauni da matsaloli na rayuwa. Allah Ubangiji ya musu jagora ya kuma taimaka a yi wato ainihin mulki cikin adalci. Shi musulmi ba shi da nadama a cikin wannan zaɓen, domin mulki ne zai bar hannun Muhammadu kuma zai koma hannun Ahmadu. So da muna kyakkyawan zato ga Allah. Abin da zai tabbata to zai tabbata ne cikin taimakon Allah da kuma inaya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da aka gani marasa kyau a wannan gwamnati, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da su su koma na alkhairi kuma a cikin wannan gwamnati. Allah ya riƙa ya kuma ba mu ikon biyayya da haƙuri da juriya.
Amin.
Mun tsaya a talaqul marid a wannan littafi na Muwatta Malik. Yanzu za mu tashi babi na wato 17 a cikin kitabun talaqi, ma ja a fi mut'ati talaq, abin da ya zo a cikin mutu'a ta saki. Ma'anar mutu'a ta saki, idan mutum ya saki mace to ya ba ta wani abu na alkhairi wanda za ta riƙe kanta da shi zuwa sanda za ta gama iddarta, har bayan ta gama idda ta zamo tana da wata madogara kafin ta yi wani auren. Shine wato mutu'a ko mutu'atu talaqi da ake faɗi, yadda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: famatti'uhunna, ku kyautata musu. Wanda ya saki mace to ya kyautata mata, ya bata abu na alkhairi, shine famatti'uhunna alal musiri qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Mawadaci yayi wa mace gwargwadon ikonsa, talaka yayi wa mace gwargwadon ikonsa wajen ciyarwa. Saboda haka shi ake kira mut'atu talaqi. Haddathani ya Malikin annahu balagahu anna Abdurrahman bin Auf dallaqa imra'atan lahu famatta'a bi walidatin. A wannan hadisi ko asari, Ubaidullah ya ce ya karɓa daga Imam Malik. Hadisi ya zo ga Imam Malik daga gurin Abdurrahman dan Aufin, ɗaya daga mutum 10 da manzon Allah ya musu alkawari da aljanna. Dallaqa imra'atan lahu, ya saki wata mace tasa, famatta'a bi walidatin, da ya sake ta to mawadaci ne, sai mata mutu'a da ba ta baiwa kuyanga, yi mata kyautar kuyanga. Shi mawadaci ne, alal musiri qadruhu, mawadaci yayi gwargwadon ikonsa. To kai yanzu da ka saki matarka, ba so ake ka ce ta kwashe kayanta ta bar gidanka ba, ta yi idda a gidanka, kamar da makaranta a cikin Bulugul Maram. Bayan ta yi idda a gidanka, inda hali mutuwa kai, to ce ta kaba a gidanka wata 4 kwana 10 ta yi a gidanka in ba wata matsala. Bayan nan sai ta tashi ta koma gidan iyayenta. To idan ko sakin ta kai, to ta yi idda a gidanka shi ya fi, sannan kuma ka ci gaba da ɗaukar nauyinta har lokacin da za ta gama iddarta a gwargwadon ikonka, gwargwadon ikonka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin Umar annahu kana yaqulu likulli mutallaqatin mut'atun illa allati tutallaqu wa qad furida laha sadaqun wa lam tumassas fahasbuha nisfu ma furida laha. Abdullahi ya Imam Malik ya karɓi wannan hadisi daga Malam Nafi'u, shi kuma Nafi'u daga Sayyidina Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa Kana yaqulu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa li kulli mutallaqatin mut'atun, duk matar da yake an sake ta to wajibi a bata muta. Ma'ana duk wanda ya saki mace sai ya bata abin da za ta kula da rayuwarta gwargwadon ikonsa, banda wulakanci, banda sakin wulakanci. Ka sake ta yanzu ka ce ta kwashe kayanta ta koma gidan ubanta, to sai ka haɗa ta da wani abu da za ta kula da kanta, in ji Abdullahi dan Umar. Li kulli mutallaqatin, duk matar da yake an sake ta, kaga ta hada da me? In dai sakin ta kai, illa allati tutallaqu wa qad furida laha sadaq, sai matar da yake an sake ta bayan an wajabta mata sadaki, amma ba a riga an ba ta sadaki ba, ba ta kai ga ta tare a gidan mijin ba, an ɗaura aure, an yanka mata sadaki, ba ta tare ba, sai ka sake ta, to wannan babu magana ka bata mutu'a. Me ya wajaba a kanka nata shine walam tumassas ko walam tumsas, wadda ba a shafe ta ba, ba a take ta ba, fa hasbu nisfu sadaqin laha ma furida laha, to in sai a bata nisfu sadaqinta, abin da aka farlanta mata. Wa qad faradtum lahunna farida, sai Allah ya ce fa nisfu ma faradtum. In kun aure su ba ku kai ga kun sa tun tare da su ba, ma'ana ba ku sadu da su ba, sai saki ya ku, Allah ce sai ku ba su rabin sadaki. In ka ƙara miliyan 1 za ka bata sadakinta. Yanzu an ɗaura aure, wata lalura ta sa ba za ta kai ga an tare ba, za a rabu, to sai ka bata 500,000 ɗinta, shine haƙƙinta. Yanzu ba magana kuma ka bata mutu'a ta sakin da kai mata. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab annahu qala, Ibn Shihab az-Zuhri ma yana cewa li kulli mutallaqatin mut'atun, duk matar da yake an sake ta sai an bata mutu'a, duk matar da aka saki sai an bata mutu'a. Kaga wannan tsari ne fa na addini, amma saboda jahilci mutum sai saki mace ma ya kore ta. Wa ya gaya maka aka ake hadda duka? Ka saki mace so kake ka wulaƙanta ta ta bar gidanka. A'a, in ka sake ta to yanka mata abin da Allah ya wajabta mata a cikin dukiyarka. To yanzu tunda ka sake ta, za ta sai sabulun wanki, za ta sai sabulun wanka, za ta yi sai mai, za ta sai hoda, za ta shafa, za ta kula da rayuwarta, za ta ci abinci. Ta yi akwai ciki a tare da ita wanda ba zai iya bayyana ba har zuwa ta gama iddarta. To ka ɗau nauyinta kullum, ka wata ₦1,000 a rashi ba kenan. Za ta ci da safe, za ta ci da rana, ta ci da ka san dai 1,000 ba ta riƙe ta ba. 1,000 a kullum ba za ta riƙe mutum ba yanzu. To ka bata ma 1,000 kullum, idan ba kana samun 1,000 kai. Na yanzu ko mai digiri ka ɗauka ya gama digirin sai ya fito, to zai wahala a ce an bashi ₦50,000 a wata a farkon aiki da ya fara. Kaga mai digiri ma bai samu ₦50,000 ba, wataƙila ya samu 800,000 a kullum, kuma a ciki zai biya ya je me, ya je wajen aiki, a ciki zai me, zai ci da kansa, a ciki zai kula da lafiyarsa. A cikin wannan albashin nasa akwai mene ake ce masa, rental, abinda ake gidan haya, akwai hazard allowance, akwai medical allowance, duka an sa masa shi a cikin 50,000 ɗin nan tasa. Kuma ya gama digirinsa, ya shekara 6 a firamare, ya yi 6 a sakandare, ya yi 4 a jami'a, ya je ya yi bautar ƙasa, ya dawo, ya haɗa duk wannan shekarun, amma ₦800 ce abincinsa. Ko burkilan da yake unguwarsu ya fi samun kuɗi, lebura da yake a unguwarsu ya fi mai digiri amfanuwa. Ashe kaga kenan aikin gwamnatin ba shi da wata fa'ida, sana'ar hannun ita ce. Duk da yake wannan ba haƙƙin mai aikin ne ake bashi ba, saboda zaluncin 'yan siyasar da muke da su shugabanni. Domin shi ɗan siyasar da yake yanzu yana iya ɗaukar albashin naira miliyan 30 a kwana 30, ya yadda zai iya rayuwa da naira dubu miliyan 1 a kullum. Kai kuma nan ₦1,000 ma ba za ta rayu da kai ba, kuma ana bakin ciki a yi. Har yanzu akwai jihohin da ma da ba su implemented ɗin 30,000 ɗin minimum wage ɗin na albashi da aka yi ba, cewa a wata a baka 30,000 shine mafi kankanta albashi owan. To amma da yawa da jihohin ma da ba su iya yin haka ba. Kai kana nan sai ɗanka ka dage sai ya yi karatu, ya je ya yi karatun, ƙarshen ta ma ka da shi ƙasar waje, ka yi asarar miliyoyi da sai Allah ya tambaye ka a kansu. Kuma ya dawo bai tsina wa al'umma komai ba, bai ma samu aikin ba, yana nan da shi da 'ya'yan mutane da baka iya taimaka musu ba, suna nan a garin ramba, suna garin ramba suna yawo.
Kai kana ganin ka taimake shi, ka kai shi ƙasashen waje, ka tura mulamulai, wanda miliyoyin nan da wani amfani kai da suka gina wasu, da tuni sun rayu, da tuni sun yi arziki, da tuni sun taimaki kansu. To shi ya je ya dawo da wanda bai je ba ɗin ma duk ƙwarya ɗaya suke rayuwa. Ana nan a Lego Market ana neman sana'ar da za a yi. Ga sana'o'in hannun sun gagara, ga azzaluman shugabanni mun haɗu da su. An zaɓe shi ya zama nan da nan an ba shi 30 miliyan a kwana 30. Ko nan kuna nan ka gama digiri, shi ko digirin bai wa, yar diploma ce wataƙila ya tafi da ita. Ko ɗan digirin shi ma irin naka. A je ana ba shi miliyan 30, wanda ko shekara 30 ka gama aiki ba za a baka miliyan 30 ba. Ban sani ba, ga sa duba Usman Kabiru ko kuɗin sallamar tasu na aiki ya kai miliyan 30 ko miliyan 10 ko miliyan 10 a shekara 30.
Mafi yawa.
Ka shekara 35 kana aikin gwamnati, ka gama, yanzu a ce ba za a iya baka naira 30,000 ba. Shi a wata ɗaya kwana 30 an bashi. Ai zaluncin yayi yawa ana. Dan kai ɗan Najeriya yana da haƙuri ne, amma da tuni duk an yayyanka su ma wayannan wallahi. Me amfanin su?
Yanzu kaga dai wannan watan da na gobe, duk ɗan majalisa na tare da jiha za a biya su kuɗin su da shekara 4 suke.
Na shekara 4 da suka yi aikin su, pension su.
Duk Najeriya an biya wannan a cikin watan da wannan watan da watan gobe.
Kaji su waɗanda suke yan majalisun jihohi da na tarayya, da wanda suka ci da wanda suka faɗi, yanzu wata biyun da za a zo duk sai an biya su pension su da gratuitin su kafin su tafi. Ko babu wanda za a ba ƙasa da miliyan 100.
Yawa ake ba su.
Ba wanda za a ba ƙasa da miliyan 100 A wata, a shekara 4 ba kawai.
Dole. Dole ne.
Ba dole a haukace ta siyasa ba? Dole a haukace a ita siyasa, saboda ana ake samun kuɗin banza, ana cin kuɗin al'umma. Allah ka kawo mana gyara a cikin wannan ƙasa. Allah ka ba mu masu adalci. Shi yasa kullum a yi ta addu'a, ba a yi addu'ar da za a lalata shugabannin ba, a yi addu'ar Allah ya gyara su, ya sa musu tausayi.
Gaskiya ne.
Eh, ko yanzu aka ɗauke ka aiki za a baka 50,000, shinkafa tana 40,000 kwano buhu guda. To kuɗin ce ba ne da kuɗin mota da zaka je wajen aikin ba. Ko shinkafa ita kaɗai zaka ci da rana, zaka ci da daddare, zaka ci da safe, za a karya. A nawa za ka yi? Sannan kana da buƙata, an saurayi ne kai, za ka yi aure, za ka sai fili, ko za a yi adashi, Za a yi gini, za ka yi aure.
Za a yi gini.
To duk a yaushe? Kaga su malam ba kama suna da suka karɓi nasu, kaga sai gine-ginen su suke sai sun karɓi nasu kuɗaɗen sun fita da fitar su, ba abin da ya dame su. To Ibn Shihabin ya ce duk wanda ya saki mace to sai ya bata mutu'atul dalaki, sai ya mata'ata. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa balagani an al-Qasim bin Muhammad misla zalika. Irin haka ta ya same ni daga Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr Siddiq, Allah ya kare da gare shi, shi ma ya faɗa duk matar da aka saki ba wulakanci kai ne ta, sai dai ɗaukan nauyi. Inda an san haka ai da mutuwa aure ta yi sauƙi. Amma ka saki mace kawai ka tura ta da yaya 10, sai ka sake ta ka tura ta gurin ubanta. A'a, wallahi sai ka ɗauki nauyinta, cinta, shanta, tufafinta, kula da gurin zama, ta reni wayannan yara har izuwa ta aurar da su mata, maza har su balaga. Gobe ma ka ƙara sakin wata a cikin matan naka. Qala Malik, Imam Malik ya ce laysa lil mut'ati indana haddun ma'rufun fi qaliliha wala kasiriha. Imam Malik ya ce mu a wajen mu Malikawa, dangane da mutu'a da za a ba wa macen da aka saki, ba ta da iyaka, kaɗan ko da yawa, gwargwadon ikonka. Ma'aikaci ne kai, kana level 13 ko 14 ko 15, ko ka kai matsayin ma darakta, to ai kaga ka saki mace, ai ba a ce ka bata naira 30,000 kawai a wata ba. Eh, sai a ga abin da za a yanka maka mai kauri wanda za ta je ta rayu, rago kuma ka ci da ragowar matar ta gida da 'ya'yanka. Amma sai mutum ya sake ta, bai san ciwon ta ba, bai san kula da ita ba. Shi yasa ga matan nan a wulakance, in ka je asibiti su ne a wulakance, in ka je kan hanyoyi su ne a wulakance, ga su nan suna bara gidaje gidaje, suna nema abin da za a ba 'ya'yansu. Wani wani ya sa kawai sai ta gan shi, in ya fita da safe kamar zai je masallaci, sai wani daren za ta gan shi. Saboda haka duk bala'in yanzu yana kan mata. Musibin duk da ake mafi yawa suna kan mata. Duk matar da mijinta ya iya tsaya mata yanzu da abin da za ta ci, wannan basarakiya ce, wannan basarakiya ce. Ka tambayi ƙawayenta da makotanta, suna iya, mazan suna iya ba su. Allah ya kare. Ma ja fi talaqil abdi, abin da ya zo a cikin matsayin sakin bawa.
Yaya sakin bawa yake kasancewa? حدثني يا مالك عن ابي الزناد عن سليمان بن يسار ان نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أو عبدا لها، كانت تحته امرأة أو تحته امرأة هرة، فطلقها اثنتين، ثم أراد أن يراجعها، فأمره أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتي عثمان بن عفان فيسأله عن ذلك، فلقيه عند الدرج آخذا بيد زيد بن ثابت، فسألهما فابتدراه جميعا فقال: حرمت عليك، حرمت عليك. Ubaidullah ya ce yayin hadisi ya daga Imam Malik ko daga Abi Zinadi, shi ko daga Sulaiman bin Yasarin, ɗaya daga mutum bakwai daga cikin fuqaha sab'ati na Madina. Anna Nufayan, ya ce Nufai'u mukataban kana li Ummi Salamata zaujin Nabi, ya zamanto bawa ne mukatabi. Me ma'anar bawa mukatabi? Bawa da aka ɗora masa fansa, ma'ana kawo miliyan 1 ka zamo ɗa, shi ake kira mukatabi. To idan ya bada 999,000 ba naira ɗaya, har yanzu bawa ne. Idan ya mutu bawa ne. In ya kasa cika kwandala ɗayan nan, yana nan a matsayin bawa. In durhamu baki alal mukatabi fa za ka abdun, in je shoma rabi ko fa'idul maratibi. Amma shi ya kawo wannan matsala fiqhiyya ne a babun tasawufi. Da a ce bawa zai rage akwai wani abu sofa ne wanda ba na Allah ba a zuciyarsa, to har yanzu shi wulakantaccen bawa ne a gun Allah. Sai ya zama na zuciyar ba kawai sai Allah, sannan ya cika bawan Allah tsabtatacce. Shi Nufai'u bawa ne wanda aka ɗora mafansa na matan manzan Allah sai da tuna Ummu Salama, au abdallaha, ko kuma bawa ne tsantsa ba ma mukatabi ba. Kanat tahtahu imra'atun hurratun, amma fa yana auren mace wadda take ya. Ya halatta kenan me? Bawa ya auri ya, amma ya bai halatta ta auri me? Bawa ba, domin duk abin da ta haifa na waye? Na bawan ne. Shi kuma bawan bai da yancin kansa, na mai shi ne. So da ka yanzu wannan 'ya'yan da ta haifa sun koma mai bayi. Ai an fahimta. Shi yasa bawa yana da dama ya auri ya, amma ya ba ta da ikon ta auri bawa. Ai an fahimta. So da haka wannan bawa ne na Ummu Salama, kuma yana da mata wadda take a ƙarƙashinsa. Fadallaka hasnataini, sai ya sake ta har sau biyu, ma'ana ya mata saki biyu. Sun ma'ana da an yi raji'aha, sai yake so ya yi kome da ita. Fa amarahu azwajun nabi sallama an ya ce Usman bin Affana. Da ya zo ya gaya musu ya saki matar saki biyu, amma zai yana so ya mai da ita. An fahimta? Sai suka ce to isauri ka tafi gurin Usman bin Affan ka tambaye shi. Fasalahu an zalika, ka je ka tambayi Sayyidina Usman ga wannan mas'ala. Falaqiyahu inda darji, sai ya haɗu da Sayyidina Usman a dandamalin masallaci. Akhizan biyadi Zaid bin Sabit, Sayyidina Usman yana riƙe da hannun Zaid bin Sabit. Fasalahuma, wannan Nufai'u bawan nan sai ya tambaye su su biyu, yana da mace, shi bawa ne sun sani, amma matarsa ya ce, ya mata saki biyu, amma yana so zai dawo da ita, yana da dama? Fa fitar da rahu jami'an, gaba ɗayansu sai suka yi gaggawa a tare su biyan, sai suka ce da shi, faƙala, suka ce da shi: harumat alaika, harumat alaika, ai ta haramta gare ka, ta haramta gare ka. Duk a tare suka ba shi wannan amsa. Ashe sakin bawa mai saki biyu ne, ba saki uku ba. Ɗa shi yake da dama ya saki uku, amma bawa saki biyu yake da dama ya yi a wannan matsala. An gane? Wanda ke mu yanzu fasalin ba zai mana fa'ida sosai ba, tun da me ba a Agadas muke ba. In ka je Agadas yanzu akwai wa'annan bayi, ana samun su wajejen abin da Faransawa ɗin nan haka, suna nan har yanzu da 'ya'yan bayi da kuma bayi ana samu. حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم طلق امرأة حرة تطليقتين، فاستفتى عثمان بن عفان فقال حرمت عليك. Wannan bawa na Ummu Salama, ko bawan da aka ɗora wa fansa na sai da Ummu Salama matan manzon Allah, ya saki matarsa wadda take ya ce saki biyu. Sai ne fatawa sai na Usmanu, sai na Usmanu ya bashi amsa da cewa ta haramta gare ka, ba dama ka ƙara mai da ita hatta ta kiha zaujan gaira. وحدثني عن مالك عن عبد ربه بن سعيد عن عبد الرحمن بن إبراهيم بن الحارث التيمي أن نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم استفتى زيد بن ثابت فقال إني طلقت امرأة حرة تطليقتين، فقال زيد بن ثابت حرمت عليك. Wannan bawa Nufai'u, akwai wani Abdurabbihi a cikin sahabban manzan Allah, akwai mai suna Abdurrahimi, akwai mai suna Abdurrahman, akwai masu suna Abdullahi, akwai mai suna Abdurrahimi a cikin sahabbai. Akwai Abdurrahman? Eh? To guda nawa ne masu suna Abdurrahman a sahabban Annabi? Guda nawa ne? Kaji da yake ga Malam Abdurrahman muna da shi ko an ce akwai. To Abdurrahim fa, akwai a sahabin Annabi mai suna Abdurrahimi? A ina za a duba a samu wannan, in akwai ko babu? Eh, kafin sati mai zuwa a duba Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, sannan a duba Usudul Ghaba a gani akwai mai suna Abdurrahimi a cikin sahabbai ko babu. Sannan Imamu Jalaluddin Suyudi a Alfiyarsa ya yi bayani a irin waɗannan sunayen, akwai ya kawo mai suna Abdurrahimi ko babu, ko ilhaki yayi. To Abdurrabbihi dai daga Sayyidan Muhammad bin Abdurrahman bin Haris Taymiyyah ce Nufai'u ya kasance bawa ne na Ummu Salama, wato sai ya nemi fatawar Zaid bin Sabitin cewa ya saki matarsa saki biyu. Zaid dan Sabitin ya ce ai ta haramta gare ka yanzu. حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان يقول إذا طلق العبد امرأته تطليقتين فقد حرمت عليه حتى تنكح زوجا غيره حرة كانت أو أمة، وعدة الحرة ثلاث حيض وعدة الأمة حيضتان. عبد الله بن عمر Allah ya kare da gare shi yana cewa idan bawa ya saki matarsa saki biyu faqad harumat alaihi, wannan matar ta haramta gare shi hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta auri wani namijin ba shi ba. Hurratan, matar bawan nan da ya sake ta saki biyu ya ce, au amatan kanat au amatan, ko baiwa ce, wa iddatul hurrati, to sai ya kara maka iddar ya wadda take an sake ta salasu hiyadin, haila uku. Kaga ya bambanta da me na Aisha ko da ta ce tabbata da biya kusa inda me salasata qur'in. Aisha ta ce me at-tuhuru a karatun da muke wancan sati biyu da suka gabata, ana nufin me tsarki. Shi ko sai ce me al-haidu salasu hiyadin, sai ce jinin al'ada uku, ba tsarkin ba. Naka shi a fatawarsa yanzu idan ta yi jini uku, a jini na uku in bai ɗauke ba tana da dama ce me a ɗaura mata sabon aure. Wa iddatul amati, amma iddar baiwa kuwa haizatani, haida ce guda biyu, da ta yi jinin haila biyu shikenan. حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان يقول من أذن لعبده أن ينكح فالطلاق بيد العبد ليس بيد غيره من طلاقه شيء، فأما أن يأخذ الرجل أمة غلامه أو أمة وليدته فلا جناح عليه. Ubaidullah ya ce ya hayi mun hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa man azina li abdihi an yankiha, duk mutumin da yayi wa bawansa izinin ya auri mace, fa talaqu bi yadil abdi, to sakin na bawa ne, saki ya koma hannun bawa. In dai ya yarda ya aure, To bai isa kuma ya ce zai iya sakan masa matarsa ba kawai a ba. To idan ya masa haka, kaga ubangidan yana da dama kenan kawai zo ya ce masa me ya sakan masa ita. Kaga an cutar da ba ko tana son sa ko yana son ta. To sai aka ƙwace ragamar daga hannun ubangijinsa, aka ba bawan dama a hannunsa. An fahimta? Sannan laisa biye gairihi, sakin bawa baya hannun wani a cikin mutane, ko ubangijinsa ko wani wakili. Kawai shi zai riƙe matarsa in ya ga dama ya sauta. An fahimta? Fa amma wato nan wata matsala ce, duk wanda yake da damar yayi saki to yana da damar yayi komai. Ma'ana duk wanda yake da damar aure yana da damar yayi komai banda mutum huɗu. An fahimta? To a nan akwai wannan matsalar ta bawa. Bawa ba shi da ikon ya auri mace a kan kansa sai da izinin mai gidansa. Amma idan ya aure ta ya sake ta, to yana da ikon ya dawo da ita ko ba izinin mai gidan nasa. Nan uban gidansa bai isa ya ce ba zai dada matarsa ba, ba shi da iko. An fahimta? Ba su da damar su yi aure, amma suna da damar su yi kome. Ita ce matsala. Bai da damar yi auren, amma yana damar yi kome. Shine mai bawa. Shine matsalar farko. Ita ce wannan matsala. Bawa bai da dama akan kansa ya ce ya ga mace zai aura sai da me izinin mai gidansa. Amma in yi masa izini ya aura sai saki ya auku, to mai gidan bai sai ce masa me kai ya dawo da ita ba. A sakin ya dawowar tana hannun bawa, in ya ga dama ya dawo da ita. Mutum na biyu bai da damar yi aure, amma yana da damar yayi kome da mace. Shine wa? Marasa lafiya. Mara lafiya bai da damar ya daura aure in yana cikin halin rashin lafiya, amma in ya saki matarsa to yana da dama kuma ya yi kome da ita ko da yana cikin halin rashin lafiya. Ai an fahimta? Yana da dama ya yi kome da ita idan yana cikin rashin lafiya. To akwai na huɗu, akwai ma na uku. To idan bawa ya saki matarsa ko, to yana da dama ya yi kome da ita, ubangijinsa bai isa ya hana shi yin kome da wannan matar tasa ba. Fa amma an ya kuzar rajulu a mata gulami, kuma ka sani mutum in yana da bawa sai ba bawan nasa baiwa, ko bawan nasa shi ma yana da baiwa, to yana da dama ya ƙwace wannan baiwa. Baiwa bawansa. Ai an gane, mutum yana da bawa, shi ko wannan bawan yana da baiwa, to kai ko kai ne ubangijin bawan, to kana dama ka ƙwace wannan baiwa ta bawan naka. Saboda me? Kai da kaya, ai da bawa da abin da duk bawan yake da shi na mai shi ne. Ai an fahimta. Au amatin walidatihi, ko kuma baiwar baiwarsa, to yana da dama ya yi sadaka ma da ita ya ƙwace ta. Fala junaha alaihi, ba komai a kansa, ba komai a kansa. Babu nafaqatil amati idza qullikat wa hiya hamilun. Babu ciyar da baiwa wadda mutum ya sake ta matuƙar tana da ciki. Idan kana da baiwa, kaga dai wannan kusan karatun fa ba namu ba ne sosai ko, inda zai wahala dai wannan matsalar ta zo, Allah ya kiyaye, a ce ga wata baiwa ce mijinta ya sake ta, zai wahala sai ka gama karatun har a gama, ka gama rayuwarka a duniya ba a kama ka wannan tambayar ba. Amma dai a sani ilimi ne. Qala Maliku, Imam Malik ya ce laysa ala hurrin wala abdin dallaqa mamlukatan wala ala abdin tallaqa hurratan dalaqan ba'inan nafaqatun wa in kanat hamilan idza lam yakul lahu alaiha raja'atu. Imam Malik ya ce laysa ala hurrin, da ba shi da dama, ba a ba wa ɗa wannan dama ba, wala abdin, ba a ba wa bawa irin wannan dama ba. Wata dama? Ɗallaka mamlukata, da suka saki baiwarsu. Idan ɗa ko bawa ya saki baiwarsa shi ma, wa in kanat hamila, Ko da tana da ciki, an fahimta? Wal iza lam yakul lahu alaiha raj'atu, matuƙar sakin da ya mata ba saki ne da zai kome da ita ba. Sakin da ya mata saki ne ba'ini, ma'ana bawa ne ya saki baiwarsa saki uku ko a saki biyu, ai kaga ya kare ko? Ko ɗa ne ya saki baiwarsa saki biyu, ya saki matar da ya aura baiwa ya yi mata saki uku, kaga ai aure ya kare tsakaninsa da ita, kuma gashi tana da ciki, to ba magana ya ci da ita, kawai ya ƙyale ta da cikinta. Domin me yasa aka faɗi wannan matsalar? Baiwa idan me ita ya sake ta mijinta, in tana da ciki ma ba zai ci da ita ba, ballantana ba ta da ciki. Me yasa? Mutum ɗa ya auri baiwa sai ya sake ta saki uku, sai aka ce ba zai mai ba, ba zai ci da ita ba ko da tana da ciki, matuƙar sakin da ya mata ba saki ne da ja'i ba, saki ne da ba komai a cikinsa shi da ita. Me yasa? Ai a fili yake, ai a fili yake. Me yasa ka faɗa haka? Duk abin da za ta haifa na waye? Ai ba nasa ba ne, na waye? Na me ita ne. So ya ƙyale wa mai ita da abin da yake cikinta da ita ɗin, don na wancan ne, shi ba nasa ba ne, ba abin da zai amura tsakaninsa da ita. Ke za ka ce idan ɗa ko bawa ya saki matar da take baiwa ba ya ba, baiwa ya saki ba ya ba, ko da tana da ciki ba zai mai ba, ba zai ci da ita ba. Amma ayar Qur'ani ya ce mana mai wa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu me alaihinna. Idan macen da ka sake ta ya ce tana da ciki, tana da ciki ka sake ta, sai Allah ya ce ku ci da su har sai ta haife cikinta. Ana magana akan 'ya'ya ne. To amma idan baiwa ce ka aure ta, to ka sani duk abin da ta haifa ba naka ba ne, na mai ita ne. Shi yasa yanzu in ka sake ta saki ba'i ne, sakin da ba kome, to na mai ita ne, da ita da cikin nata ne, sai ya ci gaba da kula da abarsa, yana kiwata ta har ta haife masa ɗansa.
Na'am.
Shi yasa kai babu nauyin da zaka ɗauka.
Ba zai sai da shi.
Wa?
A ciki.
Shi wa?
Shi uba mai gidan.
A to ya sai da uwar ma bare cikin? Ai an fahimta. So da haka babu a wani abu da zaka ci da ita idan dai baiwa ce. Sannan kaga a nan a gane Allah dama ya faɗa mana wa in kunna wulati hamli, idan mataye suka zamanto suna da ciki kuka sake su, sai Allah ya ce ku ciyar da su. Duk mutumin da ya saki mace tana da ciki, in bai ci da ita ba ya zalunce ta, ko sai Allah ya saka mata.
Na'am.
Wallahi mutum ya saki mace da ciki wata 3, sai cikin ya kai wata 7, wata 9, ya sani ta haihu a gaban iyayenta, ko abincin naira 10 ba zai iya bata ba har ta haife cikin, to ya tanadi amsar da zai ba wa Allah. Wannan ku yana yawan faruwa musamman in ka je ƙauyuka. To yanzu mu ma abin gashi nan ya zo mana, sai a saki mace da ciki ta zo gidansu har sai ta haihu, wanda ya sake ta saboda wai ya yi fushi da ita ko ta ɓata masa rai, bai iya ya ɗauki nauyinta har ta haihu ba. A'a, duk mutumin da ya saki mace tana da ciki zai kula da ɗawainiyarta daga rashin lafiyarta da abin da za ta ci da har lokacin da za ta haihu, shi zai yi mata shi. Idan cikin nata ya kai wata 3, ya yi tsuli a cikin, sai ya ci da ita tsawon wata 3. Har kai cikinta zai iya kaiwa wata shekara 5. Wa hamsatul awami a kasamu datil hamd. Sai ka ci da ita, sai ka kula da ita, sai ka ɗauki nauyinta. Kai da a ce za ka ɗauki nauyinta ta zo haihuwa, a ce za a yi mata operation, za a sai kayan haihuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, ko naira ubanta ba a yadda ya kashe ba.
Na'am.
Kuma idan ya kashe ko nawa ne, wallahi sai ka biya shi. Sai ka biya shi. To amma rashin sanin shari'a da an yi mutum shi ke na ya saki mace da ciki ya bar iyayenta da wahala. Ka san kowace mai ciki ba komai take ci ba. Wai sai a kawo mutum a ce tana da ciki, ya sake ta, tana neman ya bata kuɗin ciyarwa, sai ka ji mutum ya dube ta ce wai 3,000 zai bata dan zalunci.
Yana nufin naira 30 30 kullum, da safe a waran naira 10 za ta ci, da rana a waran naira 10, da daddare a waran naira 10, haka zai bata 3,000 a kwana 30. Ko 9,000 in ya ce zai bata, naira ɗari ɗari ba kenan. Da safe naira 100, da rana naira 100, da dare naira 100. Abincin naira 100 a ina ke ba da shi za a ci a ƙoshi? Kuma ga mai ciki. Ana so ta ci kwai, ana so ta ci hanta, ana so ta ci abu mai kaza, ana so ta yi kaza, ana so ta yi kaza. Mai kai mata? Wallahi mazaje su shirya tsakaninsu da Allah. Wallahi mutum ya shirya, ba burgewa bace ka wulakantar da mace, ka sake ta da ciki har ta je gaban iyayenta ta yi wuce yana alfahari, ni babu ruwana da ita. To shikenan, ka shirya ran da Allah zai tuhumce ka kuma. Juyi ɗaya da zai a cikinta, Allah subhanahu wataala ya ce babu abin da zai iya mata sakayya inda cikin na halal ne, sai dai bata aljanna. Saboda girman abin da yake a cikin da ƙabe ƙawan da yake mata har ta haihu. Amma ka kasa bata abin da za ta ci. Kaga mata suna ta rereto in ta je asibiti, ta ce wai ka kai ta asibiti ma a duba ta ya gagare ka. Matarka ce tana da cikinka. Ba kowane namiji da yake iya kai matarsa asibiti ba wallahi. Saboda jahilci da girman kai da kidahumanci. Ka je a layin asibitin sai ga duk mata ne, ina mazajen? Ta isa ma ya kai ta asibiti, wace ce ita? Saboda kidahumanci. Na'am.
Ai wasu da auren ma ba sa kai matan bare ma auren.
Bare an rabu. A shi ne ce da ciki ma mutum ya ce wai bara ya kai matarsa asibiti, gani yake ya gama yi faɗowa, ya gama yin asara. To ka koyi asara a dahira ba a duniya ba. Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka je layin asibiti, kana zuwa asibiti ga duk mata ne. In ɗanka ne bai da lafiya ba, ita take kai shi asibiti.
Wallahi da wata baiwar Allah muka wa rijiya da ita. Daga tsallake take jini take zubarwa za ta asibiti.
Inna lillahi wa inna
Ta ce mijin a daidaita yake tafiyar sa, ni na biya mata kuɗin mota. Ni zan je in ga likita a ɓangaren ido, ita kuma ta shiga.
Da jini, jini yana zuba ya wuce ya ƙyale ta za ta haihu.
Wallahi.
Na imani a wannan sai ka ce ko a Lagos mutum ya yi wannan abu, ko a Enugu mutum ya yi wannan abu.
Wallahi. Ni na ba da 500, aka ba da 200 canji 150 50.
A kai ta asibiti.
Ta tafi asibitin Murtala, ta ce ya tafi. Na tausaya mata.
Allah ka yaye mu.
Allah ya fi.
So da ka maza ku shirya. In ka san ba za ka iya riƙe ta ba, ba dalilin da za ka aure ta. Ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da danginta, ka raba ta da masoyanta, ka killace ta a gida, ka kasa kula da ita. Allah zai ƙyale ka? Wallahi za ka shiga kurkukun Allah yadda ka sa ta a cikin kurkuku. Wallahi sai ka shiga kurkukun Allah. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Yanzu mata suna karɓar wannan, suna ɗanɗana wannan kuɗar a gidajen aure. Ba yanci. Qala Malik, Imam Malik ya ce, walaysa ala hurin an yastardi'a libnihi wa huwa abdu qaumin akharina, wala ala abdin an yunfiqa min malihi ala ma yamliku sayyiduhu illa bi iznihi. Imam Malik ya ce wanda yake ɗa cikakke ba bawa ba, ba a lazumta masa ya shayar, ya ɗauki nauyin ɗan da aka haifa masa bawan gidan wani ba. Ma'ana mutum ne ya auri mace baiwa, ta yi ciki da shi, ta haihu. Wannan ɗan da ta haifa, ai an ce ba nasa ba ne ba ko? Na waye? Na wanda ta haifa, na wanda mai ita ne. So da shi da yanzu cikin yayi a matsayin matarsa, amma ɗan ba nasa ba ne. To ba ya biya kuɗi ya shayar da wannan ɗan ko ya rene shi ba, ya ƙyale wa ubansa, a mai gidansa ya kula da shi. Wala ala abdin an yunfiqa min malihi, kuma bawa ba lallai ya ciyar da dukiyarsa da ya mallaka ba, alama ya miku sayyiduhu, akan hidimar ubangijinsa, illa bi izni sayyidi, sai in ubangidansa ne masa izini. Ba ruwan bawa dan ya ga dabba ka baka bata abinci ba za ta mutu, ya ce bara ya so abinci ya bata. Ba ruwansa. Sai ya ce dan kai dai wannan abu ko so musu a hatsi a zuwa ce ya to so, sai ya fita ne su, amma ga kawai ya riƙe kuɗin sa, in taba zai sha ya je sha taba sa da kuɗin sa. Eh, ba ruwansa ba, kayan sa ba ne ba, na ubangijinsa. Babu iddatin lati tafqidu zawjaha, babin idda ta matar da ta rasa mijinta. Duk matar da ta rasa miji, ta nemi mijinta sama ko ƙasa ya ɓata, ya za ta yi iddata? An fahimta? Kai, wannan fa matsala ce mai nisa, don matsala ce da take da lunguna. Akwai mutumin da ya ɓata ana yaƙi A garin musulmai. Akwai wanda ya ɓata ana yaƙi tsakanin musulmi da musulmai, sai ya ɓata, ya idda za ta kasance? Akwai mutumin da ya ɓata ana yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ya iddata za ta kasance? Akwai mutumin da ya ɓata a iya garin musulmai, a ƙasar musulmai, aka neme shi aka rasa, ya iddata za ta kasance? Akwai mutumin da ya ɓata a garin da yake ba na musulmai ba, aka neme shi aka rasa, ya tafi Enugu ko Onitsha ko Aba ko irin wayannan guraren ko Abia, garin Mayu, ya tafi can a ce yake shushanansa, ya ɓata aka neme shi aka rasa, ya iddata za ta kasance? An fahimta? Sannan in za a yi rabon gado, wanda dai mun yi wannan a baya, shi kuma ya gadonsa zai kasance? Bata yi an neme shi an rasa, ga kuma matarsa, ya iddata za ta kasance? Ina ganin wannan rabe-raben kamata ya mu samu lokaci ko? Kar mu fara, ga lokacin tashin namu yayi. Za mu kwana a nan zuwa kuma bayan zaɓe da za a yi na gwamnoni, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rana ita yau. Yadda Allah ya mana wannan zaɓi salin alin, shi ma Allah ya zaɓa mana wanda zai ceci jiha daga cikin wannan kunci da fatara da mutane suke ciki. Allah kai mana zaɓin alkhairi saboda manzo Allah. Tambaya ce?
Assalamu alaikum. To, akaramakallahu, tambayar da nake da ita shine, mutum ne yake da mata kuma yana da mahaifiya. Sai ya kasance kamar tattalin arzikinsa bai kai yadda zai ciyar da su gaba ɗaya ba. Idan ya samu, mahaifiyarsa zai fara ciyarwa ko kuma matarsa zai fara ciyarwa?
Mahaifiyarsa tana da wani wanda zai ɗauki nauyinta ko babu?
Rabe-raben ne.
Shi ne ai.
Idan yana da shi.
Idan yana da wanda zai ɗauki nauyin mahaifiyarsa, to kaga wajibi ya sanar da shi cewa a damar da Allah ya bani ba zan iya ɗaukar nauyinsu su biyu ba, ni ko ba zan iya zama bani da mace ba, domin zan iya faɗawa cikin lalura, zan faɗa cikin saɓon Allah. Wane, ka ɗauki nauyi abu kaza, zan taimaka da abu kaza gwargwadon iko na. Shikenan. Amma idan ba wanda zai iya, to dole ya yi squeezing, kowa ya bashi haƙƙinsa, domin kowa yana da haƙƙi a kansa, musamman a ce uwarsa ba wanda zai bata. To haƙƙi ne yanzu ya ciyar da ita fiye da yadda zai ba matarsa, fiye da yadda zai ba matarsa kulawa. Don ita matar za ta iya samun wani, uwar kuma ba ta da wani sai shi. So da haka haƙƙi ne ya tsaya ya ba wa matarsa kuma ya ba wa mahaifiyarsa, sannan ya mai da hankali akan mahaifiyarsa don kada ta yi masa baki ta lalata masa rayuwarsa akan matarsa. Galibi mutane sukan yi kuskure, suna fifita iyayensu a matayensu akan iyayensu, musamman in zama guri ɗaya ya haɗa. Wajibi ne ka fahimtar da mahaifiyarka abin da take iya bukatuwa da shi da kuma abin da matarka take buƙata. La'alla matarka za ta iya cin Indomie ta iya haƙuri, mahaifiyarka Indomie ba za ta iya riƙe ta ba, ba ta ma yadda cewa abinci ba ce, amma matarka ba za ta iya ci. Mahaifiyarka za ta lazumci cin tuwo kuma ya wadace ta, amma matarka ba za ta ɗore da karɓar tuwo ba, musamman in tana amarya. To kaga kai ne ya kamata kai balansin a cikin rayuwarka. Idan za ta iya, ka ajiye mata abin da za ta iya amfanuwa da shi a matsayinta. Mahaifarka ka ajiye mata abin da za ta iya yi gwargwadon rayuwarka da ikonka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dama kai ka san gidan da ka auro. Shi yasa ake so duk sanda za ka yi aure, kar ka dubi sama da kai ko sa'anka, dubi wadda ka fita. Tana zuwa gidanka za ta ce wallahi ya fi gidan ubanta. Ita ce mace, ita ce matarka. Kar ka auri matar da za ta ga cewa gidan ubanta ya ɗara inda take a yanzu, raina ka za ta yi, kuma duk abin da kai ba za ta gode ba. Kar ka sake ka kalli wadda ta fi ka a sutura, kalli waɗanda ka fi. Duk kalan matar da kake so akwai sa irin wannan gidajen. To kalle su ka nema. Kana ɗauko ta da uwar da uban munna za su, ita kanta sai ta riƙe kafarka tana goge ma takalmi in gari ya waye, saboda darajar taka da mutunta ka da suturar da kai mata. Amma ka tsinci da ita kanta ma kayanta ma in ta aji sai dai ta samu wanda zai ɗauke mata.
To ba matarka bace. Kai ka san ba taka bace. Sai ka ɗora kanka wahala. To za ka nemo wadda ka bi dan ka taimake ta, ba ka nemo wadda ta bi za ta raina ka. Tana zuwa ta samu mahaifiyarka sai ta rungume ta, amma da ka ɗora mata wahala, a ta kula da mahaifiyarka ba ka yi abin da ake cewa uwa miji ba ko? Ai ita ce HIV. HIV kenan a wajen mata, yana tare da HIV ɗinsa, to uwarsa kenan wai. Yana da ƴan uwa mata hypertension, hawan jini, ƴan uwan miji kenan mata irin su, to hypertension. Ai da hypertension yake tare ƴan uwansa. Ga kuma ubansa, mahaifinka shine ulcer a wajenta. Haka suke. To ka kai sai ka san wa za ka aura. Allah ya zaɓa mana mutum. Allah ya shirya mana zuriya. Allah ya sa a yi zaɓen lafiya. Allah kuma ka zaɓa mana alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق